والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, za mu tashi babi na 32, babu bayanin kufru man qala mudirna bin nau'i, babin kafircin wanda ya ce an mana ruwa ne saboda tauraro. Hadisi na 46.
Na'am.
Hadisi Zaid ibn Khalid al-Juhani. Hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani yake cewa salla lana Rasulullahi salata subhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar asubahi bil Hudaybiya, a wani waje da ake ce masa Hudaybiya, ala ithri sama'in kanat min al-lailati, a gurbin wani ruwan sama da aka yi a daren jiya. Jiya da dare an yi ruwa, da aka yi ruwan da daddare, da asubahi sai manzo Allah ya fito yayi wa sahabbai sallah a Hudaybiya. Falamman sarafa, manzo Allah da ya idar da sallar ya sallama, aqbala ala nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai juyo ya kalli sahabbai kamar da ya saba. Fa qala, sai ya ce: hal tadruna madha qala rabbukum? Shin kun san meye kuwa Ubangijinku ya faɗi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sahabbai suka ce Allah da manzo ne suka sani, mu ba mu sani ba. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Allah ya ce a yau ɗin nan, waye gari da aka yi yau, an waye gari cikin bayina akwai da suna masu cikakken imani da ni, in ji Allah, wa kafirun. Kurki sai ce wa kafirun, wa kafirun, akwai wanda kuma sun kafirci. Fa amma man qala, Annabi sai ya ce to dukkan wanda ya ce mutirna bi fadlillahi, an mana ruwan sama jiya da daddare ne da falalar Allah, wa rahmatihi, da jin kan Allah, fa zalika mu'minun bi, wannan mumini ne da ni, ya yi imani da ni, in ji Allah. Wa kafirun bil kawakibi, ya kafirci wa taurari. Wa amma man qala, amma dukkan wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza, an mana ruwan sama dan da tauraro kaza, an mana ruwan sama da tauraro kaza wa kaza da tauraro kaza, fa zalika kafirun bi, wannan Allah ya ce ya kafirce mini, wa mu'minun bil kawakibi, sannan ya yi imani da taurari, shi yasa ya faɗi haka, da zai ci an mana ruwa ne saboda taurari kaza. Wannan hadisin Annawawi a cikin sharhin Sahih Muslim, juzi na farko, shafi 307, yake cewa malamai sun wannan hadisin fassara guda biyu. Fassara ta farko, wasu malamai suka ce faɗin da ya yi ga cewa an mana ruwa saboda tauraro kaza ɗin nan, wannan ya fitar masa da imaninsa daga zuciyarsa kakaf, kuma sannan ya fita a cikin musulunci. Amma da wanda suka ce yana kan mutumin da ya faɗi wannan magana cewa tauraro kaza ne ya mana ruwa, tauraro kaza ne mana ruwa, kuma dan tauraro kaza aka mana ruwa, ya zama ya kudire a cikin zuciyarsa, ya sa wannan ya yi imani da shi, ya yarda da shi, to ne ya fita musulunci, ya zama arni, dan ya jingina aikin Allah ma tauraro, ya zama ba Allah ba ne ruwan, tauraro ne ruwa. Mun gane? Sannan yana ganin cewa tauraron ne yake ruwa, ba Allah ba ne yake ruwa. Wannan mutanen jahiliya haka suke yi, a jahiliya haka suke wannan aƙidar, haka su kudiri. Wannan shine kuma abin da da yawa daga cikin malamai suka faɗa. To amma dukkan wanda ya ce an mana ruwa saboda tauraro kaza, an mana ruwa saboda alama da maganin tauraro kaza, yana nufin Allah ne ya yi ruwan, amma shi tauraron mun gansa alama ne da cewa za mu samu ruwa, wannan ba kafiri ba ne. Yanzu ga mu a nan, idan mun ga hadiri, ta ina ne muke tsammanin za mu samu ruwa? Gabas ba? Har ma mawaƙi yake cewa Allah na tuba zan yi sabo, hadirin kudu ba ruwa yake ba, sai dai buga ya ba da tsoro. Yanzu mu a nan mun ga hadiri ta nan, ta nan, ta nan, kowa su ga harkokinsa, amma da kaga ta so da gabas sai ka ce a wannan ruwan namu ne. To idan har yanzu wannan alamar kai amfani da ga tauraro kaza alama ne na za mu samu ruwa, amma Allah ne yake ruwan, tauraro alama ne, yanzu wannan baka fita musulunci ba. Amma idan ka ce a'a, tauraron ne yake yin ruwa, ba Allah ba ne ke yin ruwa, to yanzu shi ka fita musulunci. Kamar idan ka ce yanzu hadirin gabas muna fatan, muna tsammanin ruwan mu ne, to zan nan baka yi laifi. Amma idan ka ce hadiri yake maka ruwa ba Allah, kuma ka fita cikin musulunci.
Na'am.
Wasu malamai suka ce, fasara ta biyu, suka ce abin da ake nufi da kufur a nan, suka ce ya kafirce wa ni'ima, saboda ya jingina ruwa ma tauraro, bai jingina ruwa zuwa ga Allah ba. Da haka ya kafirce wa ni'imar da Allah ya yi masa na bashi ruwa. Kanan da Allah ya bashi ruwa, ya gode wa Allah wajen ni'imar da ya masa, sai ya jingina ni'imar ga tauraro, bai jingina ni'imar ga Allah ba. Suka ce kufur a nan kufur ni'ima da Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, sai ce wala in kuma kun butulce min ne a nan, ai ba kun kafirce na fita a musulunci ba. Wala in kafartum, kun butulce ina azabi la shadid. Akwai wasu riwayoyi da suka zo suke tabbatar da wannan, kamar yadda yana cikin Sahih Muslim, annabi yake cewa asbaha minan nasi shakirun wa kafirun. Karkashin wannan hadisin manzo Allah yake, hadisi na 71 cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa daga cikin mutane akwai wanda Allah ya ce sun waye gari shakirun, suna masu gode min, wa kafirun. Kaga a nan sai ka ce al-kufra na fi muqabalati shukri kenan. Kafirci a nan yana kishiyantar ashukuri, ba yana kishiyantar al-islam ba ne kenan. Shakirun bi wa kafirun bi kenan, masu gode min da masu butulce min. Sannan a wata riwaya ta cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya sake cewa ma anzalallahu ta'ala minas sama'i min barakatin, Allah madaukakin sarki bai taɓa saukar da wani albarka daga sama ba face illa asbaha fariqun minan nasi kafirun, face sai an samu wasu tawagan mutane sun butulce wa Allah. Sannan annabi yake cewa laysa fi aslihi laysa al-kawakib li anna an-naw was-suqut wal-ghiyas. Abin da ake nufi da annau shine tashin taurari ko kuma faduwar taurari. Wa bayan zalika anna 28 najman. Abin da yake faruwa, duk wanda ya san ilimin taurari, kuma shi Ibn Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa da Fatawa Kubra, suka ce akwai taurari ne guda 28, guda 28 ma'ruful maqali. Su wannan an san inda suke fitowa a sassan duniya, guda 28 fi azminati sana, a cikin kwanakin shekara. Muna da taurari guda 28 a cikin shekara. Kowane tauraro akwai layin da yake fitowa ta gabas. Akwai, mun gane san a cikin wannan kwanakin shekara guda 360, muna da taurari guda 28 wadda a kowane akwai layin da suke fitowa. Kowane tauraro akwai layin da yake fitowa ta gabas. Kullu wa hiya ma'rufatun bi manazil al-qamar 28, shine abin da ake cewa gidajen saukan wata guda 28. Wata yana da layin fitowa guda 28. Shi yasa Allah masarki yake cewa rabbul mashriq wal maghrib, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Wata yana fitowa ta layi ne guda 28 a shekara. To a wannan layin, kowane layi da wata zai fito, akwai tauraron da yake kan wannan layin. Shi watan yana bin kan layin tauraron ne. Mun gane sanan? Watan tauraron shi ne kamar direban sa. Shi za ka gani akwai zara matar wata, ko ina za ka gani tare wata. To akwai taurari guda 28, shi watan su yake bi. In yau zai fito ta wannan kan layin wannan tauraron, can wani lokaci zai fito layin wannan tauraron, can wani lokaci layin wannan tauraron, tsakanin zafi da sanyi da bazara da damuna da, an gane wannan, akwai layin da yake fitowa. Shi yasa wani lokaci za ga watan ya fito ta nan kamar rana ma haka, za a wata ta tsakiya, wata ta nan, wata ta nan, hakan ma za a ga watan ma yana juyawa, wata ya fito can, wata ya fito can. Kun gane sanan? Shi ne sai yake cewa yasqutu fi kulli 23 laila minha najman wa fil ma'ruf fi matlu' al-fajr. Idan watan ya fito a ta kan layi 28 ɗin nan, to a mafaɗin watan akwai irin wannan layin da shi ma wani tauraro a can zai ba wa wannan watan direction. Tauraron da zai fito ta nan zai nuna watan inda zai fito ne. Watan zai ci gaba da tafiya. In ya fito ta nan gefen, to akwai tauraro da yake directing din watan. In ka fito ta layi kan wannan number 1, misali mu ce 28 a nan, mun gane 28 a nan. Idan ya fito ta kan tauraro number 1 a nan, zai faɗa kan tauraro number 28 ne a can.
No.
Haka yake tafiya.
No.
In ya fito ta kan tauraro 28 a nan, zai faɗa kan tauraro number 1 a can. To haka lissafi yake. Mun gane? To akwai layin da idan aka ga wata ya fito ta kan wannan layin, su mutanen da sun sani, jahiliya sun sani, in dai sun ga yau wata ya fito ta kan wannan layin taurara, daga sun gani za su, ko babu hadari, za su yau za a yi ruwa. Eh, yanzu ba muna da wani weather forecasting ba.
Mm.
Masalu sai a cikin Halal Haram, Yace ba haramun ba ne, matuƙar suna amfani da taurari da iska ne, ba haramun ba ne. Za su kaɗa wa iska a yau da yanayin taurari da waida, sai su gano cewa wannan yana nufin ruwa ne a ƙasan wannan iska. Mun gane? To idan suna fara taurari ne, to mutanen jahiliya ma suna yi. To a lokacin da idan sun ga watan ya fito ta kan layin tauraro kaza yau, za su ce ayyukan kowa ya fita, ruwan sama za a maka sosai. Idan sun ga ya fito kan layin, za su ce za a yi ruwa amma ba da yawa ba. In sun ga ya fito kan layin, za su ce a yau rana ma za a gabta. In sun ga ya fito kan layin, za su ce yau ba za mu a yi ruwa ba. Da haka yau da gobe sun gane. Yanzu manoman mu akwai abin da manoma su gaya maka kuma sai ga da ikon Allah yau da gobe yana faruwa ba. Ce a ruwan nan zai kai lokaci kaza, damar nan ta sauka da wuri, da haka lokaci kaza za ta yi, kaza zai faru, kaza zai. Akwai lokacin da za a ga hadiri ya haɗo gadan gadan, asalin manomi zai ce wannan ba ruwa zai yi ba, gashi ta gabas ya yi baki kirin, ya ce ba ruwa za a yi ba. Sai kuma ya ga hadiri a tsakiyar ɗan cut, ya ce za a samu ruwa. Yau da gobe. Sai ya ga hadiri sai ya ce ruwan nan ba namu ba ne, gashi ko kun gashi ta gabas, sai ya ce ruwan yan yamma ne. Yanzu sati 2 da ya wuce hadiri ya taso gadan gadan, amma sai muka ji ruwan ta gefe, muna nan muna jin ƙarar ruwan ta baya a can. To wanda suke yau da gobe tajribat yana nuna haka. Da haka to su a lokacin jahiliya idan suka ga wannan tauraron ya fito, sai su ce a yau tauraro kaza zai mana ruwa, tauraro kaza zai mana ruwa. To wannan jingina da suke wa tauraro, shi yasa Allah ya madauki sarki ya ce sun butulce wa Allah saboda ba su jingina ruwan ga shi wanda ya sauka, suka jingina tauraro da shi ba ruwan yake sauka. Shi kawai alamat ne, shi yasa Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. A ruwaya cikin Sahih Muslim daga Abi Hurairah, manzo Allah ya ce alam tarau ila ma qala rabbukum, shin ba ga mai ubangijin ku ya faɗi ba ne? Qala, Ubangiji na cewa ma an'amtu ala ibadi min ni'matin, ban taɓa wa bayina wani ni'ima na ruwan sama ba, illa asbaha fariqun minhum biha kafirun, face sai an samu wani sashi sun butulce, ya kulu za su alkawkab bil kawakib, a tauraro kaza ma da la tauraro kaza ya mana ruwa, tauraro kaza mana ruwa. Allah ya ce sun butulce mu. A wata riwaya ma cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce ma anzalallahu minas sama'i min barakatin, ban taɓa saukar da wani albarka daga sama na ruwa ba, illa asbaha fariqun minan nasi biha kafirun. Allah ya ce face sai an samu wasu tawagan mutane sun butulce wannan ni'ima da na saukar. Yanzu Allahu al-ghaisa, Allah ne fa yake saukar da ruwan sama, fa yaqulun, sai suna cewa al-kawakib kaza wa kaza, tauraro kaza ya mana ruwa, tauraro kaza ya mana ruwa, amma kuma Allah ne ya yi ruwan. Akwai wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas, ita ma tana cikin Sahih Muslim, yake cewa matsalar nasu ala ahli Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam an yi ruwa, fa qala annabi, manzo Allah sai ya ce asbaha minan nasi shakirun wa minhum kafirun. Akwai mutane da suka gode wa Allah, akwai da suka butulce wa Allah. Qalu, suka ce hadhihi rahmatullah, wasu suka ce wannan rahamar Allah ce, wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce laqad sadaka nau'i kaza, kai tauraro kaza yayi gaskiya kuma ya fito kuma yayi ruwa. Kenan yayi gaskiya tunda ya fito kuma da ya fito kuma yayi ruwa.
Na'am, yanzu misali idan aka wuni ana ruwa haka, sai mutane suka ce ai dan muna ganin ruwan musu.
Ba daidai ba ne. In an jingina lokacin zuwa ga zamanin da ana iya samun wannan ruwan, wannan ba kafirci ba ne. An jin Allah ne ya saukar, amma saboda an jingina abin ga a zamani kaza dama muna ganin haka ba laifi ba ne. Amma an kashi August ne ruwan shine ka fita musulunci ko ka fita ni'imar Allah. Da haka a take sai Allah ya saukar da ayar da ke cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Allah ya ce ban rantsuwa da saukan guraben saukan taurari, har sai da manzo Allah ya je inda Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Mauta sai a cikin shirin Sahih Muslim juz na farko shafi 91 yake cewa inda Allah ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah ya fara da rantsuwa, la a nan litanbih ce. Kenan sai ka ce uqsimu ne asali, fala la din litanbih ce, ba ta cikin lissafi. Asali karatun uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah ya ce ina rantsuwa da guraben saukan taurari ne. La din ba ta ciki, shine maganar da malaman tafsiri da yawa suka faɗi. Sannan kitabul maknun a cikin wajen sai suka ce walahul mahfuz. Qur'ani hal fil lawhi qur'anun nafsuhu, da Allah yake cewa fi kitabin maknun, yana cikin Qur'ani, yana cikin lauhil mahfuz. To shin Qur'ani izu 60 din ne daga Bakara, daga Ali, daga Fatiha zuwa Nasi ne fi kita a cikin lauhil mahfuz ko kuma kaka? Ko kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi, ya ambaci Qur'ani ne kawai a cikin lauhil mahfuz, Allah madaukakin sarki yake faɗin yadda zai saukar da Qur'ani. Mun gani? Yanzu idan aka ce fi kitabin maknun, Qur'ani na cikin lauhil mahfuz, kenan abin da za mu fahimta kaga kai tsaye za mu fahimci daga alhamdulillah har zuwa minal jinnati wan nas yana cikin lauhil mahfuz. Ko kuma a'a, ambatan Qur'anin ne kawai a cikin lauhil mahfuz, Amma karatun daga Bakara zuwa Nasin baya cikin Mahfuz, wanne na farko ko na biyu? Amma tabbata sai yake cewa abinda Allah yake nufi ba wai daga Bakara zuwa Nasi akwai shi a cikin Lauhul Mahfuz a rubuce ba, ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin dai akwai ambatan Qur'ani a cikin Lauhul Mahfuz da yadda Allah ya sauka da shi, haka Allah yake nufi. Misali, kamar yadda zuwa cikin suratul Shu'ara aya ta 196, Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Wa innahu hawa duniya kuma zuwa kan waye? Wa innahu ba wai akan Qur'ani ba ne? Wa innahu lafi zuburil awwalin, Qur'ani na cikin littafin farko. To shi kenan akwai daga Bakara zuwa Nasi a cikin littafin farko ne? Babu, amma zikirin Qur'ani yayi, akwai ambaton Qur'ani a cikin zubul awwalin. To irin wannan ne abin da Allah ya faɗa akan Lauhul Mahfuz ma.
Na'am.
La yamassu al mutahharun shine mala'ika ba mutane ba. Hadisi na 47, 48 ƙarshe. Babu dalil ala anna hubbul ansar min al-iman.
Mm.
Babu da zai karantar da mu cewa ka soyayya ka so Ansarawa mutanen gari da Madina ma imani ne.
Mm.
Hadisi na 47. Hadithu Anas an Nabi qala, Anas bin Malik daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul imani hubbul ansar, ayar kana alama na cewa kana da imani shine ka so mutanen garin Madina. Wa ayatul nifaqi, alamar kai munafiki ne bughdul ansar, ka ki mutanen garin Madina. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari a wajen guda biyu. Hadisi na ya zo a Kitabul Iman, hadisi na 17. Sannan a can gaba ya zo da nisa, hadisi na 3784. Sannan Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Iman, hadisi na 74. Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, yana juzu na 3 shafi 130. Sannan Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman, juzu na 2 shafi 191. Al-Lalaka'i ya rawaito shi a cikin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna na Al-Lalaka'i, shine hadisi na 1635.
No, Allah ita.
Al-Lalaka'i a cikin fi Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna ba, hadisi na 1635. Shu'abul Iman na Baihaqi, juzu na 2 shafi 191. Hadisi na gaba, hadisi na 48. Hadisi Bara qala, Al-Bara ibn Azib yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun. Manzo Allah ya ce ansara mutanen garin Madina babu mai son su sai mutumin da yake mumini. Wala yubghiduhum illa munafiqun. Babu mai kin Ansarawa sai mutumin da yake munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. Duk wanda ya so Ansarawa to Allah zai so su, Allah zai so shi. Inda kana son ansar, kana son mutanen garin Madina, Allah zai so ka. Wa man abghadahum abghadahu Allah. Wanda ya ki Ansarawa, ya ki su, ya kyamace su, yana kiyaya gare su, to shi ma Allah zai ki shi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juzi na farko shafi 110, yake cewa ma'anahu anna ghayatu an la yaqa hubbul ansar illa lil mu'minin. Abinda hadisi yake nufi kololuwarsa shine duk wanda kaga yana ƙaunar Ansarawa to wannan mutumin ka ba shi lambar yabo ya kai matsayin mumini. Amma ba wai ana nufin kuma wanda bai san Ansarawa kuma shi bai da mu imani kwata-kwata ba. Sai dai ka ce bal fihi anna ghayr mu'min la yuhibbuhum. Abinda ake nufi dai shine duk wanda ba mumini ba za ka samu baya son su. Yanzu misali, idan mutum yana son Ansarawa za ka ba shi lambar yabo na cewa mumini ne.
Na'am.
Amma ga musulmi kuma sai aka waye gari kuma bai son wasu Ansarawa, to ba za ka ce kuma bai da imani bil kulliya ba, sai dai ka iya cewa rashin son da yake wa Ansarawa yana nuna tawaya a imaninsa. Sannan malamai suka ce duk wanda yake Ansarawa kenan munafiki ne, ko da kuwa ya gaskata Allah ya tabbatar da imaninsa ga annabi, amma sai ya zama yana kin Ansarawa, kenan ya zama munafiki. Ibn Hajar yake cewa zahirin lafazin da annabi faɗa yana ɗaukan wannan ma'anar. Zahirinsa yana ɗaukan cewa kai munafiki ne ka ki Ansarawa. Amma sai dai malamai suka ce fa yahmilu ala taqyid al-ba'd bil jiha, faman abghadahum min jihati hadhihi sifa wa hiya kaunihim nasaru rasulullahi athar dhalika fi tasdiqihi fa yasiru annahu munafiq. Idan har Ka ƙi Ansarawa ne saboda taimakon da suka wa manzon Allah, da ƙaunar da suka wa manzon Allah, da kulawar da suka wa manzon Allah, da kariyar da suka wa manzon Allah, dan wannan ka ƙi Ansarawa, kai munafiki ne, ka fita musulunci. Mun ji nan? Amma sai zama ba dan wannan ka ƙi su ba, sai saboda wani abu ya shiga tsakanin, kamar musamman a zamanin da misali, kaga akwai ƙasar Yaman tana kusa da Madina, sai wani abu na rigima akan wani abu na mulki ko akan wani abu na rabon dukiya ko kan wani abu na dalili da ya sa tsakanin mutanen Madina bayan rasuwar manzo Allah da mutanen Yaman misali sai aka yi faɗa. Yanzu kaga sai mutanen Yaman sai suka ƙi mutanen garin Madina. Yanzu kaga ba sun ƙi su ba ne dan taimakon da suka ba wa annabi, sun ƙi su ne dan wani abu da ya shiga tsakanin su na dukiya ko wani abu na kiwo ko wani abu na mulki. Yanzu wannan ƙin bai shafi imanin su mutanen ƙasar Yaman ba.
Na'am.
Mun gane bambancin? Sannan a ruwayar Sahih Muslim hadisi na 77, manzo Allah, a ruwayar Abu Hurairah, manzo Allah yake cewa la yabghidul ansar rajulun yu'minu billahi wal yawmil akhir. Duk mutumin da ya yi imani da Allah ran tashin kiyama ba zai ki Ansarawa ba, saboda duk gatanka, duk gadarka a musulunci, Ansarawa sun ba da gudunmawa. Ba dan Ansarawa ba da ba suka samu musuluncin ba dan annabin kashi shi aka so yi. Sannan akwai ruwaya daga cikin Ahmad, tana cikin shafi na 70, daga Abi Sa'id. Abi Sa'id yake cewa manzo Allah ya ce hubbul ansaru imani wa bughduhum nifaqun. San Ansarawa imani ne, kin su munafici ne. Imam Nawawi yake cewa wasu malamai suka ce a'a, wannan fa ya fito ne, manzo Allah ya faɗa ne a babu tsoratarwa wa zahiru ghairu murad, amma ba wai ana nufin dan ka isu ka fita musulunci ba. Amma manzo Allah ya yi ne ja mana kunne, tsoratar da mu. Me yasa aka ce musu al-ansar? Saboda nasaru rasulullah, sun taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka ji an ce ansar, kada ka je da nisa, kawai ana nufin kabilan Aus da Khazraj ne kadai, wadda a da ake ce musu Banu Qiyarata. Da sunansu Banu Qiyara, ubansu ɗaya ne, daga baya suka rabu gida biyu, amma asali sunansu, asalin sunansu Banu Qiyara. Daga baya aka samu tsatsan Aus, aka samu tsatsan Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina sai ya sa musu suna al-ansar, saboda sun ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taimako da agaji. Da haka wannan yasa babu sunan da suke jin daɗin sa, suke alfahari shi sama da a dinga cewa al-ansar, saboda an tabbatar da sun taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun tsaya tsayin daka wajen ba manzo Allah da sahabbai kariya, sun ba da dukiyarsu, sun ba da soyayyarsu, sun fifita manzon Allah akan kansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. Za ka zo, mutum zai zo gari bayi da komai, ansar ya sakan maka matarsa wanda ya fi so, amaryar da kwaihuwa ba ta yi ba, ya riƙe tsohuwarsa gyatumarsa ya barka baka budurwar. Zai kawo matarsa guda biyu da zuciya ɗaya, ce ka zaɓa wacce ta maka. Kai kuma idan ka duba budurwar sai ka ce wannan gashi ya wata kusa bai wuce amarya, sai ce ya baka, sai ka ɗauka, wallahi da zuciya ɗaya zai baka. Dukiyarsa zai raba gida biyu, zai ɗauko ma gaba ɗaya dukiyar ya ce zaɓa abin da ba abin da kake so kai kasuwanci da shi. Gonarsa zai ɗauka ya baka. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim, suna fifita sabon annabi sallallahu alaihi wasallam muhajirai ko da suna da buƙata su haƙura su baka. Ka duba in ba an saba dan Allah wai sai wannan aikin. An zo garin Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam muhajirin su zo, su muhajirai kasuwa ne, ba su iya noma ba. Ansarawa kuma su manoma ne, ba su iya kasuwa ba. Manzala sai haɗa abokantaka na musulunci, wani da wani ɗan uwa, wani da wani ɗan uwa, wani da wani ɗan uwa. Sai a je gona, shi muhajiri bai iya noma ba, sai ya je ta sassare shuka, ya je in ya je so ɗaya ya dawo gida ta jinya. Sai muhajiri suka ce ya Rasulullahi, ka roƙi mu Ansarawa cewa aikin da ya kamata za mu haɗu mu da su mu yi, su yi haƙuri su mana su kaɗai, kuma idan an raba an gama amfanin gona mu raba. Aikin da za mu yi ni da kai a gonar, shi ansar ɗin ya je ya mana, idan kuma an yi girbi mu zo mu raba. Annabi ka roƙan mana ansar su mana wannan gata, saboda ba mu iya ba za mu iya ba. Annabi ya kira Ansarawa ya tara, sai ce ga abin da ya muku muhajirun suka nema na alfarma. Da zuciya ɗaya suka ce mun amince, mun yadda, kowa ya zauna a gida, in lokaci ya ƙare za mu zo mu raba. Yanzu ya
Imanin su na daban ne.
haba haba, yasa Allah yake cewa fa in amanu bimithli ma amantum bihi, wallahi da talauci ma sai ya ragu mana.
Haka. Sosai.
Da a taron mun ne yanzu da a ce muna da irin wannan imanin, ba wanda za a ce gidan shi ba za a ci abinci ba. Da gidan ka ba abinci mun tashi a kasuwa mu ci, jama'a ku saurara, imanin mu da irin Ansarawa ne, to wallahi banda abin da zan ci, kowa ya cire kuɗin aljihunsa. Wallahi kowa sai ya cire.
Sai a ce ɗiba abin da kake so, ɗiba abin da zai ishe ka da iyalanka. Kai wani ma sai ya ce ɗauka duka na je ni nema. Amma imanin da yake ba iri ɗaya ba ne. Al-Qurtubi a cikin littafin Al-Mufhim lima asara min talkhis kitab Muslim, Abu Abbas al-Qurtubi yake cewa duk wani yaƙi da kaji ya faru ko rikici ne faru tsakankanin su, to ba a tsakanin Aus da Khazraj ana samun rigima har ma bayan musu.
Na'am.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma wata an zo ana hira, sai Aus suka ce kai Khazraj kun tuna lokacin jahiliya mun kaza mu kaza, ai ma kun tuna mu kaza mu kaza. Sai to yanzu ya a bayan ma in aka ce za a fafata za a ji ba daɗi, to a gwada mana sai makamai. Annabi yana masallaci sai ya ji labari, annabi yake cewa da aka inna muntina. Annabi a take kusa hankali shi tashi za a tada wannan ƙaramin yaki. Manzo Allah ya ce haba yanzu ina tsakanin ku za ku zo kuna irin wannan wawanci, haba ku daina mana shirin shi ne. Daga baya sai suka fara kuka, suka fara rungumar juna, suka ce mun tuba, Allah da manzo su yafe mana. Da haka tsakanin su su yasu idan aka samu rikici duka su ansar ne, sai aka samu faɗa tsakanin Aus da Khazraj, wannan bai shafi imanin su ba ko bai mai da su munafukai ba, saboda zai iya yiwuwa kowa ya yi ne a babin ijtihadin sa, musamman a lokacin da aka maganar mulki, kaga an samu rikici tsakanin su. Aus suna ganin su ya kamata a ba wa mulkin Madina, Khazraj suna ga su ya kamata a ba mulkin Madina. Wannan bai taɓa imanin su ba saboda ijtihadi ne, faman asaba falahu ajran wa man akhta falahu ajrun. Ijtihadi kowa ya wanda ya dace da lada biyu, wanda bai dace ba ina lada guda ɗaya. Muhammad Usaimin a cikin shirin Sahih Muslim juzi na farko shafi 194 yake cewa idan ka so Ansarawa Allah sarki zai so ka, amma idan ka so muhajirun Allah kuma zai so ka sama da san da kai wa Ansarawa. Kenan idan ka so muhajirun Allah sarki zai so ka sama da san da inda Ansarawa ka so. Kenan in za ka haɗa san ansar da muhajirun za ka samu soyayya daga Allah ninki uku, akan muhajirun guda biyu, akan ansar guda ɗaya. Saboda me yasa? Muhajirun jama'u bainal hijrati wan nusra, aikin da Ansarawa suka yi muhajirun sun yi kuma sun ƙara da hijira. Shi yasa ma Allah sarki a cikin suratul Hashr aya ta 9, wata aya ce lil fuqara barakallahu fika. Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, fakiran muhajirai wanda suka aka fidda su daga gidajensu, wa amwalihim, aka raba su da gidajensu da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman fadlan Allah wa ridwanan da yaddan Allah. Sai ce ne kenan muhajirun ma ne ansar ne su ma kenan, wa yansuru Allah wa rasula, su ma suna ba wa Allah da manzo nasara. Ulaika humus sadiqun. Allah ya ce wannan su ne masu cikakkiyar gaskiya da aka san su ninki shi ninki biyu kake samu na soyayyar Allah, son al-ansar su an-nasru an-nusra suka yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.